الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا لسنا من العباد ولا من الزهاد، ولكننا معدودون من جملة أحباب خير العباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم Lahadi 20 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda ya daidai ga watan biyu, ya daidai da 2 ga watan Mai a shekara ta 2021 miladiya. A cikin karatunmu na littafin Alƙadi Iyad Al-Yahsubi, watan Ashifa a bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya mun shiga fasali na shida, wanda yake faɗa mana a ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake tausan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tausaya masa a bisa jajircewa da ibadan da yake yi masa, kamar misalin ayan da ya kawo a farko, taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Wannan ai baya yi ko sai na riƙe hannuna
Ko kusa da shi.
haka.
Na.
Ai duk da aka kawai.
Daga can kuma.
Tana yi. Insha Allah yau za mu tashi hadisi da ya kawo, duk da dai jiya mun karanta isnadin daga Alƙadi Iyad ɗin zuwa Abul Walid Albaji. An sani Abul Walid Albaji ɗin shi ma ɗan ƙasan Andalus ɗin ne. أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغير واحد عن القاضي أبي الوليد الباجي إجازة، ومن أصله نقلت. قال حدثنا أبو ذر الحافظ، حدثنا أبو محمد الحموي، حدثنا إبراهيم بن قصي الشاشي، حدثنا عبد بن حميد، حدثنا هاشم ابن القاسم عن جعفر عن الربيع بن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلى قام على رجل ورفع الأخرى. الربيع ابن أنس ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan yana yin sallah, ma'ana tsayuwan yayi tsayuwa, yana tsayawa akan kafa guda ɗaya ne sai ya ɗake guda ɗayan. To shine dalilin saukan ayan da muka karanta jiya, a ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. An sani wasu sun tafi a malamai wannan ɗaha ɗin kamar rantsuwa ne, Allah yana rantsewa ba mu saukan maka da alƙur'ani ba dan ka wahalar da kanka. Wasu kuma suna ganin kamar sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama din ne, ya dayo ya hadi ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Fa anzalallahu ta'ala taha, ya'ani ta'il arda ya Muhammad. To ka gani a tawilin wasu kuma taka ƙasa ya Muhammad, ka taka ƙasa, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukan maka da ƙur'ani dan a ka wahalar da kanka ba ya Rasulullah. Wala khafa'a bima fi hada kullihi min al-ikrami, a babu buya a cikin wannan gaba ɗaya na karama wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka gani a ibada yake yi masa, duk da duk bautar da wani bawa zai yi ba zai ƙara Allah subhanahu wata'ala da komai ba, kuma da mutanen duniya gaba ɗaya za su kafirce ba zai cutar da Allah subhanahu wata'ala ba. Amma saboda soyayyar da yake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah zai tsaya kafarsa har ta kumbura yana bautawa Allah subhanahu wata'ala. To shine Allah yake a kwantar masa da rai, ba mu saukan maka da alƙur'ani dan ka wahalar da kanka ba, ka taka ƙasa ka yi tafiyan ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa husnil mu'amalati, da kyakkyawan mu'amala. Wa in ja'alna Taha, Alqadi Iyad ya ce idan muka sanya Taha ɗin nan da Allah subhanahu wataala yake faɗa min asma'ihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kama ƙila, kaman yanda aka faɗa, au ju'ilat qasaman, ko aka sanya ta rantsuwa ne, ma'ana Ɗaha ɗin nan rantsuwa ne, lahiqal fadlu bima qablahu, to faddala wanda Allah ya masa ta haɗu da abin da yake abu a gabanin wannan abu ko bayansa. Idan ma rantsuwan ne ko sunansa ne Allah ya kira, to ba ƙaramin girma ba ne Allah ya raba da ayan ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ko ta wani fuska ne. Idan rantsuwa ne ko sunan annabin ne Allah subhanahu wataala ya kira, ya kwantar masa da rai, ya hutar da shi, to shi ma babban girma ne ko ta wace irin fuska ne. Mislu hadha min namati shafaqati wal mabarati. Da misalin wannan yana daga cikin nau'i na shafaqa, tausayawa mutum. Kamar yaron shagonka yana ta aiki wanda wajibinsa ne wannan aikin, ya shirya kaya, ya wanke, ya kula da baki, bai zauna ya huta ba, to ka ce masa ai ba mu kawo ka shagon nan don ka wahala ba. Kaga ai nau'i ne na tausaya masa, ko? Kaga to kamar Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ai an sani tsayuwar dare qiyamul layl wajibi ne akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi kadai, banda al'ummansa, shi kadai ne ta zama wajibi akan shi, shi dole sai ya tashi yayi qiyamul layl ɗin nan. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Kaga ai umarni aka yi masa ya zama wajibi akan sa, amma duk da haka aka biyo da tausayawa, ba mu saukan maka da Qur'ani dan ka sha wahala ba ya Rasulullah. Kaga kiya shafa'i da wutiri ma kamar irin su Abu Hanifa Nu'man suna ganin kamar wajibi ne akan al'umma, ko? Inna Allah ta'ala witrun yuhibbul witra fa autiru ya ibadallahi. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne ba shi da kishiya, to ku yi wutiri, ma'ana ka yi sallah biyu ko raka'a huɗu ka bi ta da ɗaya, ko ka yi bakwai ko ka yi 10 ka bi shi da ɗaya, kaga wutiri ne. To shafa'i da wutirin nan irin su Abu Hanifa Nu'man sun kalli zahirin nassi da wayanda suke goya musu baya akan matsalan, suna ganin kamar wajibi ne akan al'umma. To wasu suna ganin kawai mustahabbi ne, a ba wajibi ba ne, kamar mazhaban Malikiya da Shafi'iya. To don haka shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk da wajibinsa ne tsayuwar da, to sai Allah subhanahu wata'ala yake lallashinsa, ba mu saukan maka da alƙur'anin nan dan ka wahala ba. Kaga nau'i ne na tausayawa. Har sai da tuna Aisha take cewa to ya za a yi ka ringa wahalar da kanka, kafanka yana kumbura. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa maka a inna fatana laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wata'ala, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ya Rasulullah, kada ka kashe kanka da bakin ciki akan wa'annan aiki da wa'annan mutanen kafirai suke, dan ba su riga sun yi imani ba. Kada ka damu. Menene dan ba su riga sun yi imanin ba? Ai dama Allah subhanahu wataala ya aiko ka ne dan ka isar da sako, ko ba wai dan idan ka isar da saƙon ba ka sa rai kowa sai ya shigo cikin addinin. A in anta illa nadhir, kai kawai mai gargaɗi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah subhanahu wataala ai ya riga ya faɗa, ya rage wa na mutane ne, ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Ko kaga ka riga ka faɗa, kowa ya gani ga hanya nan hagu da dama, ka yi bayani. Idan mutum ya aiki na gari, man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiban, ko walanajziyannahum Ahsana ma bi ahsani ma kanu ya'maluna. Ko to kai ka riga ka yi wannan ne. Kuma kafirai su ma Allah subhanahu wataala ya faɗi ga abin da zai musu sakayya. To dan me zaka damu kanka? Ka riga ka sanar da wannan. Kada ka bari ka wani sha wahala ko ka ringa sa bakin ciki a zuciyanka don wani bai shigo addininka ba. Kaga tausasawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wannan ayan kamar tana cikin Suratul Kahfi ko? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba falam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'than shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'aba'ihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Babu abin da suke faɗa sai ƙarya. Su za su bautawa gumaka ne yadda a iyayensu suka tafi suka bari. Ma wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun da dai sauransu. Mu kawai inna wajadna aba'ana, kawai mun sami iyayenmu suna yi wa wannan bauta ne gumakan nan, to mu ma su za mu yi wa. To kai ka zo ka gaya musu wannan gumakan babu abun da za su amfana muku duniya da lahira ko? To don haka kada ka damu kanka don wani bai riga ya shigo ba. Kuma ma mashi'anmu ne, mun riga mun zaɓi wanda za su shiga aljanna, mun riga mun zaɓi wanda za su shiga wuta. Don haka damuwan da za ka yi da rashin damuwan da za ka yi, mun riga mun zartar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai qatilun nafsaka bidhalika ghadaban aw ghaizan aw jaza'an. Kada ka damu kanka ka kashe zuciyanka da bakin ciki da kuma damuwa akan ba su shigo addini ba. Wa mithluhu qawluhu ta'ala, misalin wannan ayan da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗi, fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kana damun kanka ya Rasulullahi idan ba su zama mu'minai ba. Ai mun riga mun sa ba za su zama daga cikin mu'minan ba, kamar irin wanda zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya tsine masu, dama ya riga ya cire su daga cikin rahamansa Allah subhanahu wata'ala. To don haka kada ka damu, kada ka damu don wani bai zama daga cikin mumini ba. Wannan ayan yana ƙara nuna mana tausayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko hatta Yahudawa wanda suke cutansa. Kaga an samu ba Yahudan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya je duba shi ya ta laƙana masa la ilaha illallah saboda ya cetar da shi daga cikin fadawa halaka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim azizun alayhi ma anittum sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ثم قال تعالى إن شاء ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Idan mun so sai mu saukan musu daga sama wata aya, ma'ana azaba, wanda wuyansu zai zama ya kwanta ne, ya zama ya karye wuyansu da mun so, amma saboda kai kana cikinsu ba za mu yi musu wannan ba ya Rasulallah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, kamar yadda muka yi bayani. Shi yasa Allah ya ce inna sha'a, da mun so ko, amma mutanen Annabi a Yunus ko su ai azabar ko ala aridun mumdiruna bal wa masta'ajaltum bi rihum biya azabun alim. An kawo musu azaban ne sun fara gani sai suka tuba, sai Allah ya ɗauke musu wannan azaban. To kai ya Rasulullahi ba ma za mu nuna musu haka ba saboda kana cikin su muna jin kunyanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa min hadha al-babi qawluhu ta'ala fasda' bima tuma wa a'rid 'anil mushrikeen. Kai kawai abin da aka yi maka umarni ka kau da kai daga mushrikai, duk abin da za su kai dai kawai abin da aka saka ka zartar da shi ya Rasulullah. Ila qawli ta'ala wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasda' bima tuma wa a'rid 'anil mushrikeen inna kafaynaka al-mustad'ina alladhina Yaj'aluna ma Allah ilahan akhar fa sawfa ya'lamun, ko suratul Hujurat. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Kaga duk wannan tasliya Allah subhanahu wataala yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ai haƙiƙa an cutar, an wulaƙantar da manzanni a bayanka ya Rasulullahi. To dan kai ma ka zo da sako, wasu sun wulaƙanta wannan maganar, sun ce ƙarya kake yi. To kada ka damu, na bayanka ma an riga an yi masu. Ga irin su Annabi Musa aka kore su daga garinsu, ko ga irin su Annabi Shu'aibu, ko qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu, ko wa inna lanaraka fina da'ifan, ko ba ma gane me kake cewa. Wa'azi yake musu amma suke cewa ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Da yawa abin da kake faɗa kawai bakinka ne yake magana, ba ma gane ma me kake cewa. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kawai muna ganin ka wani rauna ne, ya zaka zo kai mana wani wa'azi? To kaga a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk an yi wa annabawa irin abin da aka yi masa. To shine Allah subhanahu wataala yake bashi kissan da ransa ya kwanta. Kaga wasu annabawan ayyanka su ma aka yi, kamar irin su Annabi Zakariya da Annabi Yahya. Shi Annabi Zakariya ai raba shi aka yi gida biyu da zarto, sanadiyan sun nemi za su kashe shi, ya je shiga bishiya ya ce ta buɗe, bai ce da izinin Allah ba, rigansa ya ɗan fito, suka gane yana ciki, suka sa a zarto suka yanka shi. Shi kuma Annabi Yahya saboda wata babba tana so ta yi ɓatanci da wani, yana so ya yi ɓatanci da ita, sai ta ce sai ya kawo mata kan Annabi Zakariya. Ya je ya ciro kansa ya kawo mata. To dan irin wannan Allah subhanahu wataala duk yake gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wataala idan ya tashi wa Yahudawa hukunci gaba ɗaya yake musu, da wanda ya yi da wanda bai yi ba, saboda ai sun tabbatar da aikin ne. Kamar misali yadda yake faruwa a wannan zamanin, irin faɗan 'yan unguwanni na daba haka, ai akwai waɗanda suke sa 'yan daban su je su aikata wannan abu, ko har su siya masu makamai, ko wanda idan an nuna su ma za a yi mamaki. To don haka idan wani ya tashi yana yin wani laifi, kana ba shi shawara, to idan an tashi hukunci, Allah ya tashi hukunci, to gaba ɗayan ku zai haɗa ku. Kun ga Yahudawan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ai ba annabin da suka kashe, ko? Amma da Allah ya tashi hukunci sai ya ce musu laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a. Ko hakika Allah subhanahu wata'ala ya ji suna cewa a mu ne wadatattu, ko Allah subhanahu wata'ala shine faqiri, ko faqalatil yahud yadullahi maglula, ko? To kaga wa qatlahumul anbiya'a sai ya ƙara da kisan annabawa ma da suka yi, sai ya haɗa da har na al'umman annabi wa'annan Yahudawan, tunda sun ji daɗi abin da aka yi wa al'ummatan baya, su kuma ba su da samu damar yi ba, ai da sun samu damar yin aiki za su yi. Ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya je a Banin Nadir ana yin shawarwari da Yahudawan, ai yana zaune a 'yan baranda haka, sai suka yi mitin suke cewa to yanzu Allah ya kawo shi cikinmu, saboda cikin ƙabilansu ya shiga. Suka ce yanzu kawai mu samu dutse ta sama mu wullo mashi ya sanadiyar ransa. Kaga ainihin kisa ne, ko? Kamar misali bal, wani zai kawo wa wani duka na kaya haka, intentionally shi karya shi ya soya, amma an bai same shi ba, shi referee din ya gane a red card yake yi, ko? Saboda ai yayi niyyar wannan yin muguntan ne, ko? To su ma sun yi niyyar kisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah subhanahu wataala bai sallada kowa ya yi wa annabinsa haka ba. To shine Allah ya raba su akan sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin. To dan haka wasu malaman mazhaban ma suna ganin misali an zo kashe mutum, an biyo shi, ba a san kwanan da ya yi ba, wani ya ce ga inda ya ku bi shi, to idan aka kashe shi har wanda ya yi maganan da shi a cikin kisan, saboda ya taimaka da kalma ne, kalma kuma kaman aiki ne. To don haka Allah subhanahu wata'ala yake rarrashin Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an wulaƙanta annabawa da yawa a bayanka. To dan kai an yi maka haka ba wani abun damuwa ba ne, dama al'adar kafirai ne. Qala makkiyun sallahu ta'ala bima dhakara, Allah subhanahu wa ta'ala yayi tasliyan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da abin da ya faɗa wa'annan ayoyin, la'allaka baqi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin, la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadha al-hadisi asafa, da bas da abibatu ma ɗin nan, da walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, duka yayi tasliyan annabi ne, yana kwantar mashi da rai ne. Wa hawwana alayhi, kuma dai haka na da yana rarrashin nashi, yana da taushin zuciyarsa. Ma yalqahu minal mushrikina, da abin da ya riska daga mushrikai. Kaga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana sallah, za a ɗauko mahaifan raƙuma a sa masa a kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a zo a nemi ran shi, har ya san dole sai sun zo sun nemi ran nashi, amma sai ya sa ɗan uwansa sarkinsa Sayyidina Ali ya ce ya kwanta a nan wajen. Ka dubi imani, kamar ka san fa kashe wanda ya ce ka zauna a gidansa za a yi, kuma lallai za a zo ɗin, kuma kai ya ce ka zauna, ka zauna. Wannan ya cika babban masoyi. Shi yasa da Sayyidina Ali ya yadda shi na annabin ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi ma duk abin da zai yi sai ya ce kai ma nawa ne. Ko man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda ya yadda ni shugabansa ne, to Sayyidina Ali ma shugabansa ne. Allahumma adi man adahu wa wali man walahu. Ko to dan haka taraktun fikum mustaqalain alu ma akbar min al-akar kitaballahi wa itrati la yatafarraqa ta yarda alayya al-hawda fanzuru kayfa taklifuni fihima man kuntu maulahu. Tunda ya ba da ransa, to ni ma duk wanda ya yarda ni shugabansa ne. Sahabbai fa yake gaya wa haka irin su Buraida lokacin a Ghadir Khumm ɗin nan 15 ga watan Zulhajji da aka samu saɓani da wasu daga cikin sahabbai, yake faɗa wa sahabbai haka fa. To ka gani to Allah subhanahu wataala yana gaggaya masa abin da ya samu wa'annan annabawan da kuma tasliyan shi da ya sami mushrikai suka dame shi da cutarwansu. Wa alamahu anna man tamada ala dhalika yahullu bihi ma halla man biman qablahu, kuma yana sanar da shi duk abin da ya faru da shi a kansa duk ya faru da waɗannan annabawan gaba ɗaya. Duk abin da ya same ka ya Rasulullah ya faru da annabiwa ne. Wa mislu hadhihi tasliyati, misalin wannan kwantar da tasliya, qawluhu ta'ala wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablika. Idan sun ƙaryata ka, ai haƙiƙa sun ƙaryata manzannin da suke a bayanka. Ko kazzaba ashabul aikatil mursalin, ko duka annabawan Allah subhanahu wataala yana ta faɗin ƙaryata su ɗin da aka yi, har dalili ya sa a saukar da azaba sanadiyar ƙaryata su ɗin. Da akwai annabin da ya yi shekara 950 amma ba a yarda da shi ba. Har wata mata ɗanta bai fi shekara 3 ba take yi wa ɗanta a umarni, idan na bar duniya kakkabi wannan bawan Allah. Kaga duk an ƙaryata annabawa a bayan ka ya Rasulullah, kada ka damu. Wa min hadha qawluhu ta'ala, yana daga wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka yake ya Rasulullah, duk abin da ya zo wa wa'annan annabawan da suke a bayanka, manzannin nan, face sai an gaya musu cewa su masu sihiri ne, kawai sun zo da fa'ida ne. Kaga ai da annabi ya je Isra'i ya yi mi'raji, da ya dawo aka ce bai yi ba, kawai fa'ida ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To din haka an gaya musu au majnun, ko an ce musu suna da tabin hankali, wal iyadu billahi. Azzawullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bima akbara bihi anil umami salifa, da abin da ya bashi labari daga al'ummatan baya wanda suka wuce, wa maqalatiha li anbiya'ihim qablahu, da zattuntukan marasa kyau da suka gaya wa annabawansu kafinsa, wa minatihim, da wahalar da suka sha.
Dubi Annabi Musa irin wahalan da ya sha a hannun Fir'auna, kuma gidan garin ma da ya gudu dan ma kafin a bashi aure sai da ya yi noman shekara 8 ko. Falamma tawajjaha tilqa a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil walamma warada ma a Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wajada min duni imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqiya ta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir ko fasaqala ma thumma tawalla ila zilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'atu idahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi zalimin har izuwa a inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tahjurani thamaniya hijajin. Ya gudu dan ya huta ne, amma ya dada samuwa da wata jarabar sai yayi noman shekara 8 ma za a bashi aure. Kaga zamanin nan ba zai yiwu ba ko?
In atmamta ashirin.
Wa min indi idan ma ka cike ta zama 10 to daga kai ne ko?
Daidai
In ka so ba ka cike ta zama 10. Kaga a zamanin nan zai yiwu kuwa?
ya zana Maulana.
Eh? Ba zai yiwu ba. Ɗan ƙauyen ma sun daina yi. Ai ba a yi dama ko? Ko?
Mu dai ba mu da wannan al'adar gaskiya. Ba mu san ta ba.
Shekara 10 noma kuma.
Kuma sai ka Maulana, a shekara 10 an baka ita ko sai ka yi shekara 10 za a
Eh? Sai ka yi shekara 10 za a baka.
kai Maulana ai.
Uridu an unkiya ka ida binatayya. Ba ma wai ku magana da ita ba, a'a ni da kai muke magana, ina so in baka. Kaga bayan ma ya gama shekara 10 sai ya zo ya yi wahalar soyayya. Akwai aiki. Ba zai yiwu ba gaskiya a zamanin nan. Kuma su shekarunsu na baya mai yawa ne. Tsayi ne da rane ko.
Gaskiya ne. Na'am, na'am,
Ko? Ga an daɗe rana ba ta faɗi ba. Wa annahu laysa awwala man lahiqa zalika. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba shi kadai ba shine farkon wanda ya fara haɗuwa da hakan ba. Summa tayyaba nafsahu, sannan ya tsarkake ran Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala wa abana uzaru, ya bayyana uzurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wataala, fatawalla anhum fama anta bimalum. Ka ƙyale su, ka juya masu baya, kai ba abin zargi ba ne. Saƙon da muka baka ai mun yadda ka isa, ka juya masu baya, mun yadda ka isa. Duk damuwar da kake yi kawai fatawalla anhum fama anta bimalum, ka riga ka isa. Duk inda ake so musuluncin ya je daidai iya shekara 23 nan da aka baka ya je ko?
na'am,
To fatawalla anhum fama anta bimalum, kai ba wani abun zargi ne a wajenmu ba. Kamar misali ka gani ai wani za a zuba mashi kaman jari haka, idan an zo an yi lissafi an ga ba a samu ba, ai ana zargin ai kai baka iya kasuwanci ba, baka iya ba kaza da kaza ko? To shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama to duk abin da aka bashi to ya cika daidai. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala Annabi yake faɗa mutane ne shaidan Allah, duk abin da ya yaɗu a cikin mutane suna ta yawan faɗa to lallai gaske ne. Yawanci zaka ji mutane suna mutumin kirki ne, wasu suna mutumin banza ne. Misali kamar an ɗauko gawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tsaye ana ta wannan kai mutumin kirki ya rasu, Annabi ya ce wajabat. Wani aka zo wucewa da shi ana mutumin banza mun huta, ya ce wajabat. Aka ce mi kake nufi ya Rasulullah? Ya ce to ai ku ne shaidan Allah, duk abin da kuka faɗa ya tabbata a kansa ne.
na'am,
To dan haka da Annabi ya san mutane ne shaidan Allah, da ya zo hajjatul wada'i sai ya ringa faɗa hal ballagtu, shin na isar, na isar ko?
na'am, na'am.
Saboda mu ma idan mun je baka isa kai wa dama shi Annabi shaida ne kansa, shi gaba ɗaya ba ma wani mai yi mai shaida, shi kansa shi je wa kansa shaida. Amma saboda yanayi na zamantakewa sai yake tambaya na isar. To ka gani wannan ya zama Allah subhanahu wataala da ya ce fatawalla anhum fama anta bimalum, ka ƙyale su, ka juya masu baya, kai ba abin zargi ba ne. To ta tabbata tun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu abin da ya rage din. Ko mun yi magana hadisin yawmul khamis ko da Annabi ya ce a kawo masa abu rubutu ba a kawo ba, a'a kamar hutar da shi aka yi ne.
Ai duk abin da zai riga ya faɗa, ya faɗa a hadisansa, ya faɗa a Alƙur'ani, menene sai an kawo zai ƙara maimaitawa ko? Kaga ai rashin kawowan bai zama kamar annabi ya ɓoye, wal iyazu billahi, wai ya ɓoye saban Allah, wannan kafirci ne. Babu abin da ya ɓoye, kawai dama ai ya faɗa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Fatawalla anhum fama anta bimalum, ai fi ada'i ma ballagta, ai a cikin abin da kai ada'i na isawwan kaya ada'in abin da aka baka ka isa, wa iblagi ma ummilta, da kuma isa abin da aka dora maka nauyinsa, wa wada'ana anka wizraka, ko wannan wizir din kamar na an dora masa isar da addinin musulunci, ba ƙaramin babban nauyi ba ne. Yanzu misali kamar kai a ce gaba ɗaya sai ka shiryar da wayannan 'yan unguwa, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne, ta iya yiwuwa ma matanka ta fara ƙaryata ka. Wa mislu qawluhu ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai haƙuri da abin da Allah ya hukunta, cewa kai ya Rasulullah kana cikin kulawanmu, kana idanmu yana kanka, yana kanka duk inda ka juya, idanmu yana kanka ya Rasulullah. Ai isbir ala adawu, kai haƙuri da cutarwansu, fa innaka haisu naraka wa nahfazuka, cewa kai ya Rasulullah fa innaka bi haythu naraka wa nahfazuka, cewa kai ɗin nan duk inda kake muna ganin ka kuma muna kare ka, tawajja haisu shi'ita fa innaka Mansur. Sallahu Allah subhanahu wa ta'ala kaman ya mai addu'an tausasawa ne, kamar ayan kaga khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim, ka karɓa daga dukiyansu ka tsarkake daga ita kuma ka yi salati a gare su. Wannan salatin kaman addu'a ne, shine annabi yake faɗa Allahumma salli ala ali abi Aufa. Idan ma sallahu din ne babu komai.
Haka ne. Haka ne.
Idan ma hakan ne Allahumma salli ala ali abi Aufa, kaman Allah ya karɓi addu'an ko yayi addu'a ko ya karɓi wannan wannan zakkan da ali abi Aufa suka kawo, kowanne ne babu matsala.
Haka ne.
A bar shi haka. Sallu ala nabi sallallahu.